Action.
To jama'a 'yan kallo maza da mata na faɗin tarayyar Najeriya da sauran ƙasashenmu maƙota, a ci gaba da kallon wannan tasha DZ, gidan talabijin na Diesel mai albarka mai kawo muku shirye-shirye tare da sabbin jarumai da sabbin fuska kala-kala iri-iri. A ci gaba da kallon DZ. A ci gaba da kallon gidan wannan talabijin DZ Hausa TV.
Assalamu alaikum jama'a masoyana na faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoyana da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum.
Jama'a masoyan Stephanie maza da mata, kamar yadda kuka sani sunana Sarah Aloysius, wato 'yar kabila. Ina mai farin cikin sanar da ku, ko ina neman taimakon ku, sabon YouTube channel ɗinmu ne mai suna DZ Hausa TV a YouTube. Kawai ku je, abin da nake buƙata. Idan kana son Stephanie, ka je ka yi searching DZ Hausa TV a YouTube, ka danna subscribe, ka danna notification bell. So da idan aka ɗaura shirye-shiryen Stephanie za a turo maka da notification ɗin, za ka kalla duk inda kake, at your convenience ake cewa da turanci. Na gode sosai, DZ Hausa TV. Thank you.
Jama'a, 'yan uwa da abokan arziki tare da masoya baki ɗaya. Sunana Abdallah bin Hassan, jarumi a masana'antar Kannywood, ko kuma in ce muku Harrison a cikin shirin Daɗin Kowa. To, ina mai farin cikin sanar da ku wani sabon shiri da aka fara kawowa wanda ni ma zan bayyana a cikin shi insha Allahu, wato Gidan Hada-Hada, wanda yake a tashar DZ
Hausa TV.
DZ Hausa TV ne? Wanda yake a tashar mu ta YouTube mai suna DZ Hausa TV. So, ina mai tallata muku wannan shahararren fim ɗin. So, wannan fim ɗin in dai kuka kalle shi, tun daga title ɗin shi, wato sunan shi Gidan Hada-Hada. A nan za ku ga yadda ake hada-hada na abubuwa na rayuwa daban-daban. So, ku biyo mu domin ku ga yadda za ta kasance a cikin Gidan Hada-Hada. Gidan Hada-Hada Hausa TV.
Jaruma, al'idda nufi ake ciki, ina jinki. Lura mana tallan Gidan Hada-Hada.
Assalamu alaikum masoyana. Ina yi muku fatan alkhairi. Wannan fim ɗin namu mai suna Gidan Hada-Hada, ku ci gaba da bibiyar mu a tasha Gidan Gidan Hada-Hada TV.
Gidan Hada-Hada TV.
Ina yi muku fatan alkhairi, gaskiya an ɓaro wulaƙanci. Kuma an
An yi ɓantare ɓantare.
Me ake ce muku faɗa?
To za ki tuna ko in tuna miki?
Tuna min wannan yaron.
Za ki sha ko in sha miki? A wanne daga ciki?
Wani yaron da ke ce mama.
Au, Bello kenan. Bello bugagge.
Gaskiya oh, Ya ɓaro wulaƙanci sai kun kalla.
Bello bugagge. Eh, Gidan Hada-Hada
Ba zan ba ku satan amsa ba. Ku ci gaba da bibiyar mu Gidan Hada-Hada TV. Ina yi muku fatan alkhairi masoyana. Na gode.
Mu ma mun gode, Allah ƙara girma.
Amin ya Allah.
Jaruma.
Yayi mana Amurka.
Takawarki lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad DZ wanda aka fi sani da Garba a cikin shirin Daɗin Kowa wato Arewa 24, tare da ni ga gaya musu da bakinki.
Assalamu alaikum masoyana, sunana Minal Abubakar ‘yar mama, wacce aka fi sani da Zulaihat ta cikin shirin Daɗin Kowa.
Wato Zalihan Baba Kamai. Yauwa ne muku coge wanda kuka sani Faruku na cikin shirin A Duniya, mutumin Abala da Kanabaro, yauwa wanda ya gane mai rabani da 'yan maza don ban da abin da zan ba su. To, albishirinku masoya, ga wani shahararren fim ɗinmu mai suna Ruhin Rai. Yau Alhamis za mu saka muku kashi na 9 a tashar Gidan Hada-Hada TV. Don haka masoya, wannan fim Ruhin Rai ya yi kyau sosai sosai, ya ba da ma'ana. Don haka masoya na, a ci gaba da tuntuɓar fim ɗin nan saboda akwai saƙonni da yawa. Gashi yanzu mun saka muku shi har episode na 8, yau kuma a Alhamis za mu saki kashi na 9. Yanzu wani albishir za ki wa masoyanki tunda fim ɗin nan da ƙawarki a ciki, aminiyarki, yawwa.
Ina kira ga masoya na duk duniya baki ɗaya. Wannan fim ɗin dole ne in fito in jajirce ganin cewa na taya an tallata shi.
Gaskiya ne.
Saboda ƙawata, aminiyata, kuma jini na mu'amala, wato Raliya.
Fim ɗinku ne. Gaskiya ne.
Yar gidan Malam Barau ta cikin shirin Daɗin Kowa.
Budurwar Rasaki, yawwa.
To fim ɗin dai Ruhin Rai.
Ruhin Rai. Yayi kyau, ya bada ma'ana, don haka ina masoya masu son a koyi soyayya, masu wacce take son ta koyi shagwaɓa, wacce take so ta koyi abubuwa, to ta kalli wannan tasha mai suna Gidan Hada-Hada domin ta kalli abubuwa, ta ɗau kwasa-kwasai.
Akwai soyayya kamar yadda ya faɗa, akwai shagwaɓa, akwai abubuwa kala-kala. Wacce ba ta da
Shi ma saurayi in budurwa in yana so ya budurwarsa shagwaɓa. Haba baby, dan Allah baby.
Rahmatullah jama'a masoyanmu na duniya baki ɗaya, muna yi muku fatan alkhairi da kuma cikakken albishir akan gagarumin channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Kana ina, kina ina, kuna ina, duk ku zo mu tattaru gobe da misalin ƙarfe 8 na dare domin kallon ci gaban fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada episode 20. I love you. Babban abin da zai ja hankalin ɗan kallo da wannan gagarumin fim ɗin namu ba wani abu ne sai saƙon da yake cikin fim. Saƙo ne wanda ya bambanta da sauran saƙonnin fina-finan Hausa. Ku kasance da mu a wannan gagarumin fim don ganin yadda ta kaya. Gidan Hada-Hada TV, ina masoya, ku danna mana subscribe. Muna godiya ƙwarai da gaske masoya. Bye bye. Kai, ya ishe ni.
Na fara action.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, sunana Zainab Ibrahim, jaruma a masana'antar Kannywood. Albishirinku, gobe za mu sakar muku fim ɗin Mai Gidan Hada-Hada gobe ranar Asabar. Kashi na 20, wato episode 20. Don haka masoyana, kar ku sake a baku labari. Gidan Hada-Hada TV, a wannan ne kaɗai za ka iya samun fim ɗin. Ni ma ina ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada. Masoya.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma game da jaruma, ita ma tana ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood. Jaruma, a gaisa da masoya.
Assalamu alaikum rahmatullahi, ina muku fatan alkhairi duk musulman duniya. Allah ya maimaita mana.
Ku ci gaba da kallon Ɗan Asaben Daɗin Kowa TV don samun nishaɗi.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Abubakar, wanda kuka fi sani da Ɗan Asabe a cikin shirin Daɗin Kowa. Ku ci gaba da kallon Ɗan Asaben Daɗin Kowa TV domin samun nishaɗi, irin waƙoƙi, fina-finai, harkoki dai na wa'azantarwa da na faɗakarwa da nishaɗantarwa. Duk abin da kuka sani muna kawo musu labarai iri-iri.
Ku ci gaba da kallon Ɗan Asaben Daɗin Kowa TV, sa ku nishaɗantu.